يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu sauraron mu, wannan shine darasi na 22 a cikin littafin babban malami Sheikh Usman Al-Khamis mai suna Huqbatun min Tarikh. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu, ya tsare masa imaninsa don tsarkin sunayensa. Muna cikin bayani akan abin da ya faru bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya rasu, da bayanan da sai na Abubakar ya, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda. Bayan ya kawo ayar wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Mun cike da magana akan muhimmancin godiya idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ma al'umma ni'ima. Da haka muke janyo hankalin al'umma a wannan ƙasa tamu, ainihin wato Najeriya. Wajibi ne ga 'yan Najeriya su gode ma Allah ta'ala ta hanyar aiki mai kyau akan ni'imar da ya musu, saboda wani lokaci ni'ima takan zamanto ita ce sababbin bijire ma Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka wani malami mawaƙi yake cewa: atamta alal isyani fil lahwi tahiman athiman wa tardul afwa la tawba wahiman, ata'amalu bur'an thumma ta'aba marahiman, afik fawara al-maut darani fihima aduwwun muhanun aw habibun muhannau, uiddat lidhaka an-nar wa hiya mutihatun ila al-qabr ma tulqa alayhi mulihatun, uiddat lihada jannatun wa masahhatun, agarraka ithra'un wa ja'un wa sihhatun, silalu gana'un nafsi anhunna yansha'u. Yace atamta alal isyani, ka tsayu akan saba ma Allah subhanahu wata'ala, sannan tahiman, kana mai rudewa, fil lahawi, a cikin wasanni. Sai ce asiman, kana mai zunubi, wa tardul afwa, kuma kana fatan in an je lahira ka samu afuwar Allah, la tauba, ba tare da ka tuba ba, wahiman, wannan ɗimuwa ne. Ya ce a ta'amulu bur'an, yanzu kana fatan ka waraka, baka da lafiya, sun mata a ba marahiman, kuma gashi ka ƙi shan magani. Na haka ɗan adam idan yana da cutar zunubi shine tuba da komawa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Sai ya ce to afik, ka faɗaku, fawara almauti, bayan mutuwa akwai dara na gidaje guda biyu, fihima, a cikin wa'annan gidajen akwai aduwwun muhanu, maƙiyin Allah abun wulaƙantarwa. Duk mutumin da ya je gaban Allah yana matsayin maƙiyin Allah, to sai ya wulaƙanta a lahira. Allah ta'ala ya kiyaye mu. Aw habibun muhanna'u, ko masoyi abin farantawa rai. Sai ce uiddat, an yi tattali, lidhakan naru, ga wancan maƙiyin Allah an yi tattalin wuta a kansa, wahiya mutihatun, ita wannan wutar mai naci ce, ilal qa'ari, zuwa ga ramin da matulqa alaihi, duk abin da aka ainihin wato jefa zuwa gare shi ainihin wato mai kayarwa ce. Sai ya ce uiddat, an yi tattali, lihada, ga wannan masoyin Allah na biyu kenan, jannatu, akwai aljanna, wa masahatun, da kuma lafiya. Sai ce a garraka isra'un, abin da yake rudaddan adam yi watsi da addinin Allah, na farko a samu isra'un, shine kasaratul mali, yawan dukiya, wajahun, da kuma matsayi da girma, sannan wasihatun, da lafiya. Idan kuɗi ya samu, ga mutum da babban matsayi, sannan kuma ga shi da Ainihin wato lafiyar salau, to ba kowa ba ne kuma yake da tunanin ya kamata ya dawo ya ba Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ce filalu gana'un nafsi, ɗabi'a na hallakar rai suna tasowa daga waɗannan abubuwan ne guda uku. Don haka Allah ta'ala ya ce kalla innal insana la yatagha, dan adam yakan yi ɗagawa an ra'ahu stagna, saboda in ya ga yana da wadata. To lalle Allah Maɗaukakin sarki ya mana ni'imar da ya kamata mu gode masa. Ibnu Abbasin, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa yadda, yake cewa wallahi ina rantsuwa da Allah, laka annan nasa lam yakunu ya'lamuna, kai ka ce mutane ba su kasance sun san cewa ba annallaha anzalaha, lalle Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan ayar, hatta talaha Abubakarin, har sai da Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, ya karanta wannan ayar. Fatalaqaha minhu nasu kulluhum, mutane sai suka karɓi wannan ayar daga bakin sayyidina Abubakar, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa yadda. Ya ce fama yusma'u basharun, babu wani mutum da ake ji illa ya taluha, face yana karanta ainihin wato wannan ainihin wato aya ɗin. Shine yake cewa ƙala Umar, Umar Allah ya ƙara masa yadda yake cewa falaka anni lam aqra'aha illa yawma idhin, yadda ka san ban karanta wannan ayar ba sai a wannan ranar da Abubakar ya karanta na ji ta a bakin shi. Fa qultu, sai na ce wa inna hali fi kitabillahi, yanzu wannan ayar wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul tana cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala? Ma sha'artu annaha fi kitabillahi, ban san cewa tana cikin littafin Allah ba. Qala Umar, Umar ya ce fa wallahi ma huwa illa an sami'tu Ababakarin talaha, ba wani abu ya faru ba a lokacin, kawai jin ne Abubakar yana karanta ta kaman sabon wahayi. Fa aqirtu hatta ma tuqillini rajulayya, na faɗi ce da ƙafafuna ba za su iya ɗauka ta ba. Fa ahawaitu ila al-ardi, na faɗi akan ƙasa. Wa alimtu hina sami'tuha, an jita lokacin da yake karanta ta, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama qad mata, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mutu. Fa nashajan nasu, sai mutane ainihin wato suka ainihin wato fara kuka. Da haka annashju, malamai suka ce albuka'u kuka, albuka'u ma kuka, kamar yadda wani mawaƙi yake faɗa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce ka ba kullu misbahin linuri iyatihi wa amma umumul qatri judu iyatihi wa naba manabal maut haddu qanatihi jamadul hasa wan nabtu min mu'jizatihi wa hasbuka min juz'in yahinnu wa yashji'u. Ya ishe ka daga mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ce kututturin dabino yana bege yana kuka a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka fanashajan nasu ya bukun, sai mutane suka kama yin kuka. Wa kharaja ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka fito fi shawari'a, a cikin hanyoyi, yuraddiduna hadhihi al-aya, suna maimaita wannan ayar. Ya ƙula Anas, Anas yana cewa wa ka'annana lam nasma'aha illa fi dhalika alwaqt, kaman ba mu taɓa jin wannan ayar ba sai a wannan lokacin, kamar yadda ya zo a cikin Sahih Bukhari, kitabu fada'il sahaba, babu law kuntu muttakidan khalilan, hadisi mai lamba ta 3668. Wannan shine ainihin wato abin da ya faru a wannan lokacin. Da haka da mutane suka fara ainihin wato yin kuka, sun maƙala Umar, sannan sai Umar ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, hada Abubakar, wannan fa shine Abubakarin, wa huwa zu shaybatul muslimina, shine ma'abucin furfura musulmi. Fa baya'uhu, ku yi masa mubaya'a. Fa baya'uhu, sai mutane suka yi masa ainihin wato mubaya'a. Anas dan Malik yake cewa a wannan lokacin ma a annal qur'ani qad kamala, tare da qur'ani ya cika fi zamanin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin Annabi, qabla wafatihi, tun kafin Annabi ya koma zuwa ga Allah alqur'ani ya cika. Wa ma hada, tare da haka, fa inna hadhihi al-ayata badat, lalle wannan ayin ta bayyana, wa ka'annaha jadidatun alaihim, Kaman sabuwa ce akan su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka annahum, kai ka ce su, lam yasma'uha qabla zalika, ba su taɓa sauraron wannan ayar ba kafin wannan lokacin, min shiddati sadama, saboda tsananin musibar da ta dake su. Wa hiya khabar wafatin nabi sallallahu alaihi wasallama, ita ce labarin rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa qama al-Abbas, Abbas ya miƙe, bin Abdul Muttalib wa Ali bin Abi Talib wal Fudail bin Abbas wa akharuna, da wasu, bi tagsil Rasulillahi wa takfin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da yi wa manzon Allah wanka da kuma yi masa ainihin wato likkafani. Nana Aisha take cewa falamma aradu gaslan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, lokacin da waɗannan mutanen suka yi nufin yi wa annabi wanka, qalu, sai suka ce wallahi ma nadari an nujarridu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama min thiyabihi, ba mu sani ba za mu cirewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tufafinsa ne mai masa wanka, kama nujarridu mautana, kamar yadda muke wa matattunmu, am nugassiluhu, ko za mu wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wanka ne wa alaihi thiyabuhu, tare da tufafinsa. Falamma ikhtalafu, lokacin da suka yi saɓani, alqallahu alaihim an-nawma, sai Allah ya jefa bacci a kansu, hatta ma minhum rajulun illa wa dhaqnuhu fi sadrihi, babu wani daga cikin su face haɓarsa tana kan kirjinsa. Thumma kallamahum mukallimun min nahiyatil baiti, sannan mai magana yayi musu magana ta ɓangaren ɗaki, la yadruna man huwa, ba su san kowaye ba. Yace an aksilun nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa alaihi thiyabuhu, ku wanke manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kar ku cire masa kaya, ku bar shi da tufafinsa. A wannan lokacin faqamu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, sai wa'annan mutanen suka miƙe, Albas bin Abdul Muttalib da Ali bin Abi Talib da Fadl bin Abbasin da wasu daga cikin makusantan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai suka ainihin wato miƙe. Fagassaluhu wa alaihi qamisuhu, yasubbuna al-ma'a fawqa al-qamis wa yudallikunahu bil qamis duna aydihim. Suka ainihin wato wanki manzon Allah tare da shi akwai tufafi a jikinsa, sannan suna ainihin wato kwarara ruwa akan tufafinsa, sannan suka nemi wani tufafin da shi suke tattaba jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa kanat Aishatu taqulu law istaqbaltu min amri mastadbartu ma gassalahu illa nisa'u, da za a iya juyar da baya ta koma gaba, da babu wanda ya kamata a ci ya wanke manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in ba matan shi ba. Wannan lokacin bayan an binne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an masa likkafani, hatta yusalla alaiha, sai an ma annabi sallah, wa yudfan, abin ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bi abi huwa wa ummi, babana da mamata su zama fansa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Li'anna al-Abbasa huwa ammun nabi, domin Abbas shi ammin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, wa Ali ibn ammihi, Ali kuma dan amminsa ne. Don haka wal Fadl ibn ammihi, Fadl ma dan amminsa ne. Fakanuhum awlan nasu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zamanto su ne mafi dacewar mutane wajen wanki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce hikimar da ke ciki da yasa shari'a ta ce idan mutum ya rasu ‘yan uwansa na kusa su tsaya su yi masa ainihin wato wanka, su kula da shi a kan na nesa, da yadda ko suke da alaƙa da shi da kusantaka da abokantaka, ‘yan uwansa na kusa sun fi. Saboda Alƙur'ani da Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo shi, dama ya ce wa ma kana rabbuka nasiya, Ubangiji subhanahu wata'ala ba mai mantuwa ba ne. Tsari ne da zai dace da kowane tsari, da kowane yanayi, da kowane lokaci, da kowane ainihin wato zamani. Don haka Allah subhanahu wata'ala da ya sanya wannan ƙa'ida, ƙa'ida ce da yanzu aka waye gari mutane ba su da riƙi sirri da amana, hatta ta magana. Idan ka faɗa mu wani ka ce amana, to kafin sati ya zagayo sai ka ga duk amana ta cika gari.
Shi ma ya faɗa mu wancan ya ce amana, wancan ma ya faɗa mu wancan ya ce ainihin wato amana. Da haka in ya zamanto wani ya zo wima gawar mamaci wanka ya same ta ta wani aibu, ba dole ba ne in rufa mai asiri ya bar abin da ya gani na aibu tattare da shi. Amma wanda yake ɗan uwanka ne na jini, wanka ko ƙaninka ko mahaifinka ko makamantan irin waɗannan, ana sa ran su ko sun ga wani abu na aibu ba za su iya fitowa ba su tallata ma duniya. Haka sai shari'ar musulunci ta hukunta cewa in mutum ya mutu, lallai yan uwansa na jini su ya kamata su kula da shi wajen ainihin wato yi masa wanka. Qalat Aisha, na Aisha take cewa waqtalafu fil lahd wa shiqqi, suka yi saɓani kabarin da za a yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shiqqu ne ko lahadu. Shiqqu shine wanda ake masa ciki da falo, lahadu kuma shine wanda in an haƙa shi ya tafi sai a haƙa shi a gefe. Dama lahadu shine abin da ya harkarkace. Da haka da akan ce al'ilhadu daga alhada yulhidu ilhadan shine almailu, karkacewa. Dan haka Allah ta'ala ya faɗa ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha, sai ya ce wa zaril ladina yulhiduna fi ayati, ko wa zaril ladina yulhiduna fi asma'i, kaban masu yin ilhadi a cikin sunayen Allah. Sannan ya ce innal ladina yulhiduna fi ayatina la yakhfawna alaina afaman yulqa fi an-nari khairun amman ya'ti aminan yawmal qiyamah i'malu ma shi'tum innahu bima ta'maluna basir. To sai suka yi saɓani irin wancan kabarin za a yi ma annabi lahadu wanda za a tsaga shi su ya tafi a yi shi a gefe wanda za a zura mutum kawai, ko ku wanda za a yi masa mai ciki da falo ne. Hatta takallamu fi dhalika alwaqt wartafa'at aswatuhum. Faqala, sai Umar ya faɗa bayan da suka yi magana suka yi saɓani, ya ce musu la taskabu inda Rasulullahi hayyan wala mayyitan, kada ku ɗaga murya a gaban annabi ko yana da rai ko ba shi da ainihin wato rai, saboda Allah ya ce innal ladhina yaqudduna aswatahum inda Rasulillahi, wanda suke tausasa muryarsu a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa. Ya tabbata sai na Umar yana zaune ya ga wasu mutane sun shigo cikin masallacin manzon Allah sun zauna suna ta surutu suna ɗaga murya. Ya ce a kira masa su. Wayannan mutanen da suka zo ya tambaye su, ya ce musu ku baƙi ne? Suka ce eh. Ya ce musu wallahi kun ci sa'a, da ku ɗan gari ne sai na ba ku kashi. Ya ce ba ku ji Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa ba, ya ce innal ladhina yagudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun azim. Dan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko yana da rai ko bai da rai, darajarsa ba raguwa take yi ba. Wanda ya rage wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daraja dan ya koma zuwa ga Allah, wannan malaman duniya sun ittifaqi kafiri ne. Fa arsalu ila shaqqaqi, sai suka aika zuwa ga mai shiqqu da mai lahadu ga baki ɗaya. Fa ja'a lahidu, sai mai lahadu ya fara zuwa. Fa lahada li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai mai haƙa kabarin yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lahadu. Da haka ya tabbata da annabi ya rasu kabarin da aka yi masa shine lahadu. Summa dufina, sannan aka binne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Qalat Aisha, Aisha tace Allah ya ƙara mata yadda, tuwfiya Rasulullahi yawmal ithnaini, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu ranar Litinin. Take cewa fama alimna aina yudfanu Rasulullahi, ba mu san a ina ne za a binne manzon Allah ba, hatta sami'ina sautal masahi, har sai da muka ji sautin mai shela, min akhirin lailatul arba'a, a ƙarshen daren ainihin wato Laraba. Fa dufina lailatul arba'a, aka binne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a daren Laraba. Hadisi ya tabbata cikin Sunan Ibn Majah, Ali bin Abi Talib yake cewa, Allah ya ƙara masa yadda, lamma ga sallan nabiyya sallallahu alaihi wasallama, yayin da muka wanke manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zahabtu, sai na tafi, altamisu minhu ma yultamasu min almayyiti, ina nema in samu wani abu irin wanda ake samu daga jikin matacce, falam ajidhu, amma ban same shi a jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba.
Fa qultu, sai na ce, bi abi tayyibun tibta hayyan wa mayitan ya rasulullahi, kamar yadda sai na Abubakar ya ainihin wato faɗa. Da haka hadisi ya tabbata a cikin Sunan Abi Dawuda daga Amir Sha'abi yake cewa gasala Rasulullahi ko gasala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama Aliyu wal Fadlu wa Usamatu bin Zaidin wa hum adkhaluhu qabrahu. Wannan mutanen, tunda a baya an ce dama wa akharuna da wasu, to da akwai kuma Usamatu bin Zaid, kamar yadda muka sani ɗan lele ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wayannan mutanen bayan su suka wa annabi wanka, kuma su suka shigar da shi kabarinsa. Yace wa haddathani Abu Marhabin radiyallahu anhu annahum adkhalu ma'ahu Abdurrahman bin Auf. Wajen shigar da shi kabari, Abdurrahman dan Aufu ya sa hannunsa, fa nazala fi kabarin Nabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya sauka a kabarin annabi. Yace ka anni anzuru ilaihim arba'atan, kaman ina kallon su yanzu ga sunan a matsayin mutane huɗu sanda za su ɗauki annabi sa a kabari. Falamma faraga Ali, lokacin da Ali ya gama, qala, sai ce inna ma yalir rajulu ko yalir rajul ahluhu, abin da yake biye ma mutum wato wajen sashi shine iyalansa. Hadisi ya tabbata a cikin Sunan Tirmizi, Nana Aisha take cewa lamma qubida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama la yadruna aina yaqburunahu. Lokacin da annabi ya rasu, sahabbai ba su san ina ne za su binne annabi ba. Hatta qala Abubakar radiyallahu anhu, sai da Abubakar ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wani abu ma nasituhu, ban manta shi ba har yanzu. Qala, sai ya ce annabi ya ce ma qabada Allahu nabiyyan, Allah bai taɓa karɓan wani annabi daga cikin annabawan Allah ba, illa fil mawdi'i alladhi yuhibbu an yudfana fihi. Fati in kaga Allah ya kashe annabi a guri, to a gurin yake so a binne shi, shi yasa ya ɗauke shi a gurin. Da haka idfanuhu fi mawdi'i firashi. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mutu akan wannan shimfiɗar tasa, to a inda wannan shimfiɗar take ba za a matsa da shi ba, nan za a rufe shi. Fa akharu firashahu wa hafaru lahu tata firashi, sai suka matsar da wannan shimfiɗa, suka haƙa ainihin wato wannan shimfiɗa ɗin, wato kabari ƙarƙashin wannan shimfiɗa ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka hadisi ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim. Ibn Abbas yake ta unzila ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi an saukar masa da wahayi wa huwa Ibnu 40, a lokacin da aka fara wa annabi wahayi yana ɗan shekara 40. Fa makasa bi Makkata 13, annabi ya zauna a Makka shekara 13. Thumma umira bil hijrati, sannan aka umarci annabi hijira. Fa hajar ila al Madina, annabi hijira ya dawo Madina. Fa makasa biha 10 sinin, annabi ya zauna a cikin Madina shekara 10. Tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya rasu, wa huwa Ibnu 63, alhalin annabi yana ɗan shekara 60 da ainihin wato uku. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara tsira da aminci a gare shi sallallahu alaihi wasallam. Da aka yan uwa, lokaci yana haddin farar mu, yana hararar mu, za mu yi ƙoƙari mu tsaya a nan sai a darasi na gaba. Abinda muka faɗa daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin wato ba mu lada. Wata gaba da nake so in cike da ita shine al'amari na shugabanci yana da matuƙar muhimmanci bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yasa 'yan Shi'a suke zagin sahabbai Abubakar da Umar da Usman, cewa gashi nan da aka yi rasuwa, saboda damuwa da shugabanci, ko tsayawa inda za a yi ma annabi wanka ma ba su yi ba, kawai sun tafi sun je suna ta kici-kici da yadda za a yi da harkar mulki, saboda mulki ne ya dame su. To abin da za mu ce musu a nan, abin da malamai suka ce shine wanke mamaci idan ya rasu, yan uwansa na jini na kusa sun fi haƙƙi a kan shi sama da kowa. Sai dai na Abubakar da Umar da Usman, kasantuwar ba su jahilci wannan ba a shari'a, shi yasa tun daga wanda suka fi su haƙƙi na su tsaya a gurin, shi yasa ba su ainihin wato tsaya ba. Kuma kada in Shi'a su manta, su suna cewa shugabanci, bayan a addinin Shi'a shugabanci yana gaba da kalman shahada.
Yana gaba da sallah da azumi da zakka da aikin haji. Idan Sayyidina Abubakar sun ba da muhimmanci akan abin da yake a gurinku ya fi sallah, ya fi zakka, ya fi azumi da aikin haji da kalman shahada, ai ban ga laifi ba. Kuma lallai haka ya kamata shari'a a ci gaba da dubawa da kiyayewa. In mutum ya mutu, yan uwansa na kusa ya kamata su tsaya gurin wanke su, sai dai in babu su a babi na lalura. Wannan kuma lalura takan halatta abin da yake koda haramun ne a farkon ainihin wato al'amari. Wannan yana daga cikin bayanai da ya kamata a ce masu sauraro sun fahimta, sun lura da shi da makamantansu. Da haka abin da muka faɗa daidai, Allah ta'ala ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah Maɗaukakin sarki ya fi mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
صفوة رفعوا بصحبة أحمد وبذاك قد خصوا من الوهاب.